Ne ke magana a kanta ko aiki ne ke nuna wuddadu? Wannan yasa aka yi tsari yadda ya kamata, ake ɗauko bayani akan irin yadda Maulana Mai Wuddadu ya rayu a zahirin gwargwadon abin da Allah ya bawa wanda yake jawabi iko ya gani ya faɗa dan na baya a koya. To Allah ya yarda a yau ita ce rana ta farko, wannan rana ta Asabar wadda aka zauna mutum biyu ne za su yi jawabi. Shi kansa gabatarwar ba ni ba ne, ba ni ne mai gabatarwa ba, Malam Kabiru Gwammajen Jirgi shine mai gabatarwa. Ne masa ta'aliki Malam Abdullahi Dallajan, to shi ba ya da lafiya, can muna can wajen masoyi, Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, kwana 2 ya rage a taro, to kuma har yanzu yana ma asibiti. To shi yasa aka ga a wakiltar maimakon a tsaya jira, kamar yadda dama al'adar zaman ya gaji haka, ko mai gabatarwa bai zo ma, shi wanda zai fara jawabi ko ya karɓi lasifika yi, domin a cikin gida ake, kuma lokaci baya jira, alwaqtu kasai, lokaci kamar takobi, in baka yanke shi ba zai yanke ka. To saboda haka a gurguje uwa, wanda zai wannan jawabin yana tare da mutum ɗazu shine Sheikh Malam Nura, wanda aka fi sani da ɗan babansa a harshen Maulana Mai Wuddadu, ɗan babansa shi zai mana jawabi, wanda kuma zai yi masa ta'aliki Sheikh Malam Kabiru, wanda aka fi sani da manyan mutane, wanda yake Koki. Saboda goki ce da Goburawa yau. Goburawa za ta gabatar, za ta yi bayani, Koki kuma za ta yi ta'aliki in Allah ya subhanahu wataala ya so ya yadda. Gwargwadon abin da ya samu za a yi bayani ne akan nasabar Maulana Mai Wuddadu da kuma tasowarsa, ya nasabarsa take, ya kuma tasowarsa. To insha Allah rabbana za mu ji daga bakin Sheikh Malam Nura muhaqqiqu taibu shari'a wal haqiqa, gwargwadon abin da ya samu insha Allah rabbana. To alhamdulillah, shi ma mai wato ta'aliqin Sheikh Malam Kabiru gashi Allah ya kama na shi, Allah ya saka da alkhairi.
Salatin Allah, Allah ya ta ƙara shi ga shugaban majibancin ma'aiki ɗan Abdullahi al-mahabubi al-azami al-magana isul haqiqi ainihin kimiya'i a safinatul najati sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Jinjina da ban girma, gaisuwa irin ta so da ƙauna, Allah ya ta ƙara ta maganin kukanmu mai ado da Rasulullahi. Allah sai da shi Allah. Babu shakka yau rana ce farin ciki a gare mu, da ba dan Allah ta'ala ya tattare mana kalmatin shukuru a cikin alhamdulillah ba, sai mu ƙara makon nan gabaki ɗaya muna tattare Allah saboda da Allah ya mana ta'ala ya da mana ya shigo wannan dakika wata a cewa Allah ya ƙara masa yadda yana ta bayani akan wadadi. Haka ni ma sai shi wace shi ma ɗan wadadi ne, wadadi ta annabi ce. Duk mahalukin da ka gan shi a wadadi, wallahi annabin ne yake so ya shigo. Shi sa in ba ɗan ɗariƙa ba ne ko ya shigo ba zai ɗore ba, sai wani uzuri ya zo ya bari. To kaga ashe duk wanda ya gan shi a cikin wannan tafiya, to sai dai mu ta gode wa Allah, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da mu a kai. Duk wani lamari da zai sa mu samu tangarɗa a cikin tafiyar, Allah ta'ala ya tsare mu gaban mu. Alhamdulillah, na yi farin ciki sosai. Ko wannan ganin kawai aka yi aka tashi, ai an gama lamari ai. Ga babban malami ya kwararo bayanai daban-daban, sai dai Allah ƙara fatahi. Babban halifa da sauran kitatuman wakilai da sharifai da ƴan uwa duka, ɗan uwanku Muhammad al-Kabir ne muku sallama irin ta addinin musulunci karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka ce a yi bayani akan nasabar shehu da kuma tasowar shehu, Allah ƙara masa yadda. To kamar yadda Malam Nura ya faɗa, wani bayani ne wanda sai ka rasa ma ina za ka cifka. To sai dai Da shi wannan bayanin da aka ce a yi, kaga mu sai dai mu faɗi abin da muka ji an faɗa. Yawa na dangane da nasabar Shehu da kuma tasowar Shehu. Amma alhamdulillah, tun da aka faɗa aka ce zan yi ta'aliki akan wannan, to sai na duba littafin nan da muka yi na Burin Zuciya, wanda muka je muka samu Shehu muka tambaye shi baka da baka akan ɗan uwa suna ta kishirwar a samu wani littafi na tarihin Shehu, Allah ƙara masa yadda. To da muka yi wannan tambayar sai ya murmushi. Ka san Shehu, Allah ƙara masa yadda, yana yin wani irin murmushi wanda har cikin ruhin ka zaka, har ruhin ka zaka ji shi. Idan Shehu yana wannan murmushin kawai sai dai kan kai ma kana ta farin ciki. Sai ce to ai ni ma ban san kaina ba, bare na gaya muku wani abu a ciki. Amma dai aka yi ta neman abubuwa, to shine sai fara faɗin abin da ya faɗa. Kuma alhamdulillahi da kansa ya ce mu nemi wane da wane mu tambaye su wani abu a ciki abin da suka faɗa, kuma mu dawo wajensa. Bayan an gama littafin sai ce to shine zai nazarin littafin da kansa. Sai ya zama an ajiye littafin ana karantawa, inda ba daidai ba sai ce ku cire nan wajen, bayan za a faɗi wannan ba. Wani kuma sai ce wannan ba haka ba ne ba, a cire shi. Wani kuma sai ce wannan haka yake, haka aka yi abu. To haka aka tafi daga cikin littafin. To sai dai a yi abuwa an ji abin da ba yake abin nan, sai dai a mana abuwa. Shehu Allah ƙara masa yadda, kaɗan kaɗan zan faɗa saboda lokaci. Kuma daman fi sabilillahi ni na tashi ne a gaban ku don na samu albarka, amma bai kamata a ce akwai wannan manyan bayan Allah na zo na tsaya a gaban sun ce zan faɗi wani abu. A'a, sai dai dan a amsa kira kuma don neman albarka. Cewa Allah ƙara masa yadda, kamar yadda ake faɗa, an haife shi a unguwar Koki. Shi ya ce a nan 'yan awaki shine asalin inda suka zauna, a nan aka haife shi, a nan kuma cibiyarsu take. Daga baya suka ranar lungu na lungu inda ake karatu yanzu, abinda har ya doshe baya, to ainihin gidan kakanninsa ne, amma asali a nan 'yan awaki aka haife shi. Allah ƙara masa yadda, tun da mahaifiyarsa ta haife shi, Malama Ruqayyatu, to bata daɗe ba kuma sai Allah ya karɓe ta. Sai ka ce Shehu ba shi da wani uwa ko ƙani wanda suke ciki ɗaya, a daga kansa sai Allah ya karɓe ta, babbar baiwar Allah. Wata rana Shehu yana faɗa a cikin ƙaramin da Allah ya mata, yake Shehu Allah ya yi shi mutum ne mai sada zumunci. Duk shekara yana yin likuji guda ya tafi can garin su Kademi, a tamfofi, shaddoji da kilishi, su dambu da abin da ya kama da haka. Ya je duk ɗan uwan nan ba wanda baya yi wannan alkhairi, wannan ɗabi'arsa ce, da kuɗi da sauransu. Ya ce ya je yana yin wannan, sai aka ba shi labari ai akwai wata ƙawar mahaifiyarsa. Shi ne sai ya je ya ziyarce ta, ya kai mata wannan alkhairi. Jin daɗin wannan sai take ba shi labari, ta ce ai mahaifiyarka Malama Ruqayyatu mutum ya kirki ce, hasali ma hafiza Qur'ani ce, tana amarya idan muka je gidanta ba abin da take mana sai karatun Qur'ani da ka. To kuma wannan ya tabbata akan shehun da kansa. Akwai wani mutumin Shehu ana ce masa Alaramma Malam Ɗan Kuntin, wasu daga cikin sun san shi, a nan Koki yake. Mutumin Shehu ne sosai, Alaramma ne babba, Allah ya karɓe shi. To mutumin Shehu ne, yana zuwa ya zauna a makaranta, yana zuwa ya kawo Shehu ziyara. Wata rana Shehu an tashi daga karatu ya hau sama, sai ya zo tare da wani bawan Allah. Sai yake ce mun wannan ai aminin Shehu ne, tare suka zauna a Maiduguri, a ƙasar Maiduguri suka zauna suka yi karatu. Shi kuma wannan bawan Allah sai ce yanzu tafiya ba zai yi, bayan azhar ne kafin la'asar, ba zai zauna ba. Sai ke ce mun kun san mai shiriya kuwa? Ce to ga mu dai muna zaune. Sai ce ai hafizin Qur'ani ne yayi. Ya ce wallahi da muka zauna a Maiduguri ba wanda ya kai shi haka Qur'ani, idan yana yi maka takara ta Qur'ani sai ka sha mamakin sa. Ya ce da ni da ɗan kundin duk yin sa baya nake yi, amma ya fi mu iya haɗa Qur'ani. Aka yi addu'a ya tafi. Bayan Shehu ya sauko nake gaya masa, ya ce ai wannan da ne ai da aka yi wannan haddar ba yanzu ba ne. Yawwa, to kaga wannan alkhairin tabbas wannan ni a gabana an yi wannan sosai.
Shehu Allah ƙara masa yadda, bayan mahaifiyarsa ta rasu, to kusan in ka kalli tasowar Shehu, an taso a cikin wasu irin rayuwa ta ƙalubale. Kusan ɗabi'a ce ta Allah ta'ala, in dai zai ɗaga mutum to sai ka ga wannan ƙalubalen ya biyo baya. Aka taso cikin wasu irin rayuwa. Babban ƙalubalen da mahaluki yake shiga a rayuwarsa na farko in ya rasa mahaifiya, kuma yana da ƙananan shekaru, saboda mahaifiya ƙarshe ce a rayuwa. In dai mutum ya taso bai da mahaifiya, ya rasa wani ɓangare na rayuwarsa. A ɗabi'a ta Bahaushe, idan mutum ya taso ba mahaifiya, har ana masa zaton rangwamen tarbiyya. Amma da yake Shehu ajiya ce ta Allah, wato rini ne na shugaba sallallahu alaihi wasallama, haka ya taso a wannan lokacin. Bayan mahaifiyar ta rasu, sannan mahaifinsa suka koma unguwar Gwale. Gwale a nan Gwalen zuwa wani ɗan lokaci, Shehun kuma yana tare da shi. Allah ta'ala ya karɓi ran shi mahaifin nasa. Wani ɗan uwan mahaifiyarsa ciki ɗaya ya ci gaba da rainon Shehu. To a nan wajen karɓar rainon shi ne aka ta gamuwa da ƙalubale daban-daban. Har Shehu yake faɗa, mafi yawan yan uwa duk suna jin wannan lafazin nasa, ya ce shi tun da ya taso ba wanda ya taɓa ce masa ya je makaranta. Yana mamaki idan an yana ta yi wa mutum faɗa, kai karatu, kai karatu, sai ce kun Allah ya muku baiwa, ya muku gata, ni ban samu irin wannan a cikin rayuwata ba. Tasowarsa sai talla, tallan kuli-kuli, dabino, kayan koli, makamancin irin wannan aka ta fama. Kuma sannan in aka je tallan ba a siyar ba, a yi hukunci. Shi kansa ɗan uwan mahaifiyar ta ganin wannan damuwar sai ya ɗauke shi ya ce ya rinƙa binsa kasuwa, kasuwa nan kasuwar Kurmi shi yake faɗa, yake zuwa nan kuma mahaifin har Shehu ma ya gaya mana wajen, dan ni na je har wajen nan. Idan mutum ya shiga ɗan inda ake sai da ya wuce masu sai da kayan ƙanshi wajen kafintoci, to za a tabbata wata tsohuwar kasuwa suna sai da sukari da su ashana, har shagon da Shehu yake hannun ya nuna mana shi. A nan ya taso tsawon lokaci har Allah ta'ala ya karɓi shi babban nasa. Daga nan kyakkyawar ɗabi'a irin tasa ya ci gaba da karɓar kayan yana siyarwa. To kusan suka ce Shehu, in ka kalli Shehu ka ce ɗan baiwa ne, tabbas ɗan baiwa ne, kuma Allah ya masa abin da ya wuce ƙarfin baiwa. An taso a cikin wannan rayuwar, to amma sai Allah ya kimsa masa abin da bai kimsa sauran halitta ba daban-daban. Idan ka kalli ɓangaren ilimi, suka ce Allah ya yi masa baiwar da hatta malaman da ya karatu a wurinsu ba samu wannan baiwar ba. Ga tawadi'u, Shehu yake ce mana yana zuwa yana karatun libabul hadis. Libabul hadis yake zuwa wajen malami a karanta masa, amma shi a wajensa ana karanta Muwaɗɗa, Muwaɗɗa. Amma kuma bai bar wannan karatun libabul hadis din ba. Hasali ma ya ce sai shi kansa malamin ya ce a saurara haka, amma shi a karan kankin sun bai bar wannan ba. Kaga ya samu abin da masu tsayuwan ma su kansu ba su samu ba. To tafi tafi cikin ikon Allah haka aka taso a cikin wannan halin. Shehu Allah ya ƙara masa yadda tun tasowarsa mutum ne mai zuciyar nema, shi bai dogara da wani mahaluki ba, kuma duk wanda ya san Shehu akan wannan gwadaban ya san shi. Ya yi sana'o'i daban-daban irin su kafinta, wannan sananne ne, kowa ya san haka. Ballantana gini, idan ka ce gini sai ka ce injiniya ne shi. Yana zaune ba a wajen ba, amma zai fasalta maka yadda ba a aiki. To haka ya rinka irin wannan. Shehu ya gaya mana har aikin abbatuwa ya yi, aikin abbatuwa ya yi wannan da su shara na kasuwa don ya samu abin da zai cimma buri na rayuwarsa. To haka aka taso ba ruwansa da dogaro ga wani bawan Allah ya ce ya sa rai zai masa wani abu. A'a, shi kullum hadafin rayuwarsa ya zai tabbatar da lamarinsa zuwa ga Allah. To a taƙaice haka aka taso ana ta tafiya, a yi wannan, a bar wannan, a yi wannan, zamani zamani, har kuma Allah ta'ala ya kawo lokacin da aka samu aikin banki. Kusan shine shahararren aikin da aka samu kuma aka daɗe ana yi. Kuma ƙaruwar layi sai ya zama shi kansa aikin banki suka ce wani aiki ne na musamman Allah ta'ala ya tura shi don ya je ya aiwatar, ya musuluntar da mutane daban-daban. Shi kansa aikin bankin wata ibada aka tafi hatta zuwa lokacin da kuma shugaban ya dakata da ce a zo a yi babban aiki akan aikin da ake yi.
Shi ya ce da yawa akwai waɗanda ba musulmi ba sai da suka ringa kuka akan barin wannan aikin da za a yi, duba ga cewa umarni ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam aka zo kuma aka shiga wani aiki na daban. Allah ƙara masa yadda da kusanci da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kamar yadda bayanin ya turo aka zo daidai nan wajen, Mamuradi ya shafe bayanin da ya kamata a yi. To amma ni babban abin da na ɗan yi nazari shi, idan aka ce babban hadafin maulidi, to kaga za a faɗi wasu 'yan darasuka waɗanda zai zama ɗan uwa a kalli wannan darasan da kyau don a samu muwafaƙa a kansu. Shi ne sai na ɗan fitar da 'yan darussa kamar ƙwaya uku da zan yi bayani, wanda na san Allah da 'yan uwa za su kuma buɗe bayanin fiye da wanda na yi akan wannan abubuwan. Babba daga cikin darasin da nake so in bayani a kansa wanda zai zame mana alkhairi shi a tasowar Shehu da rayuwar Shehu, babban abin da na ga ya ba shi muhimmanci fiye da komai shine ikilasi, yin abu don zatin Allah. Wannan kuma sha'i'i ne, kowanne mu ya san haka. Da aikinsa da faɗinsa da mu'amalarsa gabaki ɗaya kan ikilasi yake yi ta. Ba ruwansa da cewa kai wane ne. Duk haka muka taso a gaban Shehu, ba 'ya'yan kowa ba, ba mu da komai, huntaye, amma Shehu ya mai da mu komai. Yau gashi kowannen mai yanzu ka kalle shi, kana kallon sa kafin ya zama wani abu. Albarkacin dafawa Shehu, Allah ƙara masa yadda. Har Shehu yake cewa ni budurwar ƙauye ce, yanda ka ganni in ka ga shekara 10 ma haka za ka sani. Da aiki na da faɗi na da mu'amala ta duk guda ɗaya ce, ba ta canzawa, saboda babu abin da yake dubawa daga Allah sai manzon Allah, daga Allah sai manzon Allah. To kaga kallon ikilasi dangane da rayuwar Shehu, kuma kowannen mu nan da ya rayuwa da Shehu, wallahi in ya miƙe zai gaya maka ikilasi irin na Shehu. Tsantsan rayuwarsa da Shehu, Shehu ba ruwansa da kai waye, me kake masa, me za ka yi, me kake da shi, ba ruwansa da wannan. Kai Allah da ya turo ka da annabin da ya shige maka gaba, to wannan yake kallo sai maka. Shi sa Shehu sai ya sanya duk makarantunsa ba karɓar kuɗin Laraba, ba karɓar kuɗin tashi, ba karɓar kuɗin hutu, ba siyan fom. Kawai a zo a yi Allah, a yi manzon Allah, shi ne lamarinsa. Kuma sannan baya buƙatar wani abu tare da kai, kai kake buƙata tare da shi. Saboda kyakkyawan zaton mu ga Shehu, mu sai da ya zama mun sa rai in dai wani hadaya ta zo mai nauyi, wallahi mun san Shehu sai ya ba mu. In dai hadaya ta zo mai nauyi, ka'ida ne sai ya bayar, kowa sai ya samu, walau ta kuɗi ko kayan kuɗi sai an bayar. Za a kawo Shehu hidima gwaggwaɓa, amma ba zai shiga da ita gida ba, duk nan za a raba. Wanda ma baya nan sai a ajiye maka a ce ba shi a baka, saboda an riƙe Allah, an riƙe manzon Allah. In dai Shehu ya samu mutum da Allah da annabi, to komai kuma ɗari sunansa. Wannan kenan. Sai na biyu, darasin da nake so in kuma faɗa na biyu wanda za mu kuma kula da shi, na kalli rayuwar Shehu da tasowarsa sai na ga ya ba wa lokaci muhimmanci. Lokaci yana da muhimmanci a rayuwar Shehu fiye da fahimtar ɗan adam. Domin idan kana kallon yadda Shehu ya muhimmantar da lokaci, sai ka ringa tsammani anya mutum ne kuwa, saboda yanda yake aiwatar da lokacinsa ya fi ƙarfin ɗan adam a matsayinsa mujarrabinsa na ɗan adam. Wallahi ya wuce wannan. Duk inda ka kai da himma da ƙoƙari, to sai ka gaza. Shi ko ba zai gaza ba, ba zai gaza ba, saboda muhimmantar da lokaci. Har yake gaya mana, yake cewa ai duk mutumin da ya muhimmantar da lokacinsa, to ba zai niyasa a rayuwarsa ba, kuma wallahi sai ya zama wani abu. Shi yake cewa tun farkon rayuwarsa ko danja ya zo, to shi gani yake in ya tsaya ya ɓata lokaci, sai ya zaro littafi a cikin jaka. Kuma jiddin wani harin haka za ka samu Shehu da jaka tana littattafai tun ana hawa keke, har Allah ya kawo abin da aka wuce keken. Yace idan ya tsaya a danja zai zaro littafin sai ci gaba da dubawa, sannan ana ba da hannu, sannan ya mai da shi ya fice wannan wajen. Shehu ya ce saboda muhimmantar da lokaci, yana banki jarida ya saya sai ya layance littafinsa.
Sai ɗauko ya ringa karanta, ana ganin kamar jarida yake karanta, shi ko littafi yake karanta saboda muhimmancin da lokaci. Kuma ya zamo mu da mu taɓa ganin wani lokaci da za ka zo ka sami Shehu siddan ana zaune ana shewa, a'a, a ce sa cikin karatu. Jikin wani harin a cikin wannan lokacin yake. Sai da ya zamo tun lokacin saura nefa ma bata yalwatu ba, musamman a nan unguwa, wallahi sai ka sami Shehu da cocilan ta fi guda 10. Duk dare idan ka je za ga ya kunna cocilan yana duba littafi, shi bai da a zauna sakitin haka ba saboda muhimmantar da lokaci. Sai da ya zama za a sha shayi da safe, amma kafin a sha shayin Shehu sai ya yi karatu, sannan za a sha shayin kuma. To haka Shehu ya nuna mana ɗabbaƙatar da muhimmantar da lokaci da dage dantse a cikin lokaci da himmantar da lokaci. Idan sai ga ɗan wudari yana wata irin rayuwa, kai baka ce shi ba ma shehun ba, ɗan wudari ma zamanin Shehu sai ga kana wata irin rayuwa kamar ba mutum ba, barka da wani lokaci naka, ko da yaushe a cikin lamari kake. Za a kira dado daga koki, kana zaune sai ga 12:30 na dare ana zuwa, ba daɗe ba kana zuwa nan sai ga Shehu lokacin aka zauna zama na biyu, ba kai aune ba sai ka ji ana kiran asalatu. Gari yana yin sha kuma sai ka tsince shi ya tafi koki. Kullum jikin wani harin da yawa bayan Allah sai ta ce shi yaushe yake zauna ya yake huta, ko ba mutum ba. To haka Allah ya masa wannan baiwar ta muhimmantar da lokaci da kuma sanin darajar lokaci. Kowanne mu ya san haka. Cika alƙawari, cika alƙawari. Ni dai tunda nake a ƙananan shekaru nan ban taɓa ganin wani mahaluki da yake cika da alƙawari irin Shehu. Wallahi ban taɓa gani ba kwata-kwata. Shehu ya ce shi a ɗabi'a ta baya wasa, yake cewa ‘yan ya ce ku kiyaye harshe na, wallahi in na faɗi abu har a wajen Allah haka yake. Kuma an mana haka, an yi wa ɗan uwa haka, an faɗi abu kuma sai ga abin sai ya tabbata. Saka idan ya faɗi magana ta alƙawari sai dai kai ka gaba. Ba na man cewa wata rana shekaru lokacin da aka fara Boko Haram, ran da aka fara yi a cikin Kano bayan la'asar aka sa kafiyu ba fita 6 na safe zuwa 6 na dare. Shehu ya taso daga koki, an gama gani, ya yi wa wani bawan Allah alƙawari a nan lokacin sa yake, ya ce ya zo bayan sallar isha ya karɓi saƙon. Amma a wannan lokacin ba ƴan uwa ba kowa, muna makaranta a zaune, kawai sai gashi a keke. A wannan lokacin ba hatta ƴan lokacin hankali ya tashi aka ce a wannan lokacin ba kowa, ya ce na yi wa alƙawari kada Allah ya tambaye ni. Sai na fito tun ma abin da zai faru ya faru. Sai da ya zo aka ja shirin ya ce Allah ka min shaida na cika alƙawari, kuma na fito akan tabbatar da abin da annabin ka yake so, na baka amana kaina. Muna ta alhini haka ya ɗauko keken wallahi ya dawo gida saboda tabbatar da alƙawari. Duk irin wanda aka kai cewa ya maka alƙawari, wallahi sai dai ka je ka same shi a wajen, amma ba dai kai ka ce ka je shi bai zo ba. Komai talatalan dare kowane lokaci ne. Ga wannan sako ne mai muhimmanci akan shau yana ta ba mu shawarwari, ya ce mu da muke son manzon Allah to akwai aiki babba a gare mu, kada soyayyar mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam ta tsaya iya baki. Aiki, aiki, kuma duk wanda ya san shi ya san shi akan aiki, aiki na fitar hankali, aikin da a majaladin mu na ɗan adam ba za ka iya yin sa ba, sai dai ka gani. Amma shi saboda san manzon Allah, Allah ya masa wannan baiwar na kula da alƙawari, babu wasa a cikin wannan. Sannan riƙon amana, da lokaci ya yi ba riƙon amana mu shaida ne ta haƙiƙa haƙul yaƙin akwai riƙon amana irin ta shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ban taɓa ganin bawan Allah da yake da riƙon amana ta magana ko ta aiki ko abin da ya kama da haka irin Shehu, Allah ƙara masa yadda ba. Da yawa za ga ‘yan uwa mutum ne zai kawo Shehu ajiya, amma shekara 10 ba wani haufin, lokacin da ka zo ka tambaye shi lokacin zai ɗauko ya baka abinka, ba wani ta ba zancen ka riƙa dawo, babu wannan, babu wannan. Sannan in dai a amana ce, to kullum wasiyar da Shehu yake mana kenan a kula da wannan. Akwai wani al'amari ni ko a labari ban taɓa ganin Malami mai yin wannan irin ɗabi'ar irin Shehu a harkarsa ta almajiranci, idan mutum ya zo ya sa shi zai masa wani aiki na almajiranci, sai ya zama wannan aikin za a sai wasu abubuwa na aiki. To idan mutum ya kawo wannan kuɗin ya ba shi, wallahi ba zai ci ba. Ake ba wa ce a sai a rubuta kuɗin wane ne za a yi masa aiki kaza da kaza, ba za mu yi amfani da su ba sai an yi masa aiki, in ya ce ya yi sannan sai a karɓa. Kuma a gaban kowa shi yake ba ya ce idan ka zo ka ce a yi ma wani abu, misali irin kafi na gida ko abin da ya kama da haka, Shehu zai ce a karɓi kuɗin a rubuta, sai ka karɓa ka ce ya yi maka, sannan zai ce a bashi kuɗin, amma wallahi ba zai karɓa ya amfani da su ba. Shi ne ke cewa ce wannan da kake gani sai ya tare tsakanin mutum da manzon Allah. Mutum ya baka kuɗi ya ce kai masa addu'a ko abin da ya kama da haka, ba a yi ba aka ce. Shi ya ce wannan sai ya tare mutum tsakaninsa da manzon Allah. Shi sa ba zai amfani da su ba sai idan an yi maka abin ya tabbata, sannan sai ya karɓa ya amfani da shi. Na ƙarshe da zan cika da shi, na gama da nan ya miƙe, shi ne tsantseni. Allah ya saka Shehu da alkhairi. Mun riski Shehu tsantseni na ina ne, sai da ya zama Shehu idan ka kawo masa abin hidima fa in baka yi magana ba wallahi ba zai ɗauka ba. Gashi ya san shi ka gama, amma saboda ya ba mu wani darasi mai muhimmanci, wallahi ba zai ɗauka. Sai ka zo kai magana ka ce wannan saboda annabi ko na annabi ne, sannan zai ɗauka. In ba haka ba inda ka ajiye haka zai bar ma abinka. Da yawa mun sha fitar da abubuwa sai su lalace, sai ai bai yi magana ba, ban sani ba ko ajewa ya zo yi, tunda makaranta ta kowa da kowa ce. Shehu sai da ya zama idan ka bashi sarka yau, gobe ka bashi, jibi ka bashi, sai ya tattaro duka ya dama da ita. Ce suka ce yin dogara da kai, ni da annabi na dogara. Idan ka bashi wani abu da ya san ba ka da ƙarfin da za ka yi wannan, sai ce ba zai ka ba. Da yawa na ga wanda zai kawo shewa abu na kuɗi ba ya kuma kawo masa, in ya kawo sai ya ce a zo a rubuta da ya kawo jiya, ya kawo yau, shekaran jiya ya kawo, da lissafi duka a rubuta a takarda, kaza ya bayar lokaci kaza, a mai masa abinsa, ba zai karɓa ba. To wannan shine a taƙaice. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wannan shine a taƙaice. Sai a yi mun abuwa abin da aka ji na faɗa ba daidai ba, to da mun sai a hankula, sai dai shehun ya dafa mana. Allah ya saka masa alkhairi, muddin rayuwa Allah ya ba mu albarkacinsa. Allah ya ba mu, Allah ya ƙara mana. Ba abin da za mu ce wa Allah, wallahi haɗuwar mu da shewa Allah ya mana komai, kuma yana kan yi mana, ba mu ba ma har zuriyar mu ma Allah ya yi musu. Dan ban mance ba, Shehu yake cewa duk dan wadara na haɗa shi da annabi. Shehu ya ce ba ku ba, ƴaƴan da kuka haifa wallahi na haɗa su da manzon Allah. Kuma mu mun ga haka, muna ganin haka. Idan ƴaƴan mu suna wani abu sai su ta ba mu mamaki, sai mu ga ashe Shehu ya gama ya ce tuni ya ba su. Allah saka masa da alkhairi, kowannen ma Allah saka masa da alkhairi. Allah ta'ala ya kaddara mana muna tawassuli da wannan zaman da muka yi. Allah ta'ala ya lamunce mana ziyarar manzon Allah. Allah ya dubi alfarman annabi da matsayin manzon Allah da san da Allah yake yi wa shugaba. Allah ya dubi matsayin da sai Shehu yake da shi a wajen manzon Allah. Allah ya lamunce mana ziyarar manzon Allah. Allah ya amfanar da mu da zaman mu da Shehu. Kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.